Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larab Z Adam, wanda ni Shireh Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. So jama'a, a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. So jiya ba kun ji mu ɗora littafi ba, so sai a yi mana haƙuri, jiyan nan abubuwa sun yi mana yawa ne. So amma ga shi yau ta kasance an shiga sabon shekara miladiyya, ga shi kuma mun ɗora littafi ba mu yi hutu ba, so kar ku damu. Wannan mu ba wani abu bane a wajenmu, kuma mu shiga sabon shekara ba zai hana mu ci gaba da aikin wasu da haka ba za mu yi hutu ba. Za mu tashi daga inda muka tsaya. Sarauniya Yasmin ta share hawayenta, ta miƙe tsaye, ta fuskanci dakarun ta ce, Ya ku abokanin maza, ya ku abokai mazanku da matanku, ku shirya dawakai mu ci gaba da tafiya. Ku sani cewa yanzu haka muna shauran mako guda kafin fara gasar nahiyoyi wacce birnin Romania zai karɓi baƙuncinmu. Saboda haka yanzu ba sai an jima ba za mu tattara inamu inamu mu bar wannan birnin da Draj. Lallai za mu yaɗa zango na tsawon kwanaki 4 cikin dajin ƙare kukanka, dajin da ke maƙwabtaka da wannan birane ƙwara uku, birnin Hindu, birnin Turkan da birnin Romania. Lallai za mu zauna a wannan daji na tsawon kwanaki 3 sannan mu ƙarasa birnin Romania wajen wannan gasa, gasar da masana da masu bincike sun tabbatar da ba a taɓa irinta ba a wannan duniya. Sarauniya Yasmin ta koma cikin keken dokinta ta zauna, dakaru suka kaɗa dawakai suka tunkari hanyar da za ta sada su da dajin ƙare kukanka. Ita kuwa Sarauniya Yasmin tana zaune tana ci gaba da zubar da hawaye da tunani mai zurfin gaske. Lallai jarumin Durwuzu ya ci amanarta kuma ya yi amfani da soyayyarta wajen yaudararta. Sai baƙin ciki ya bi cika mata zuciya, ƙwalla ta zubo mata ta fashe da kuka. A cikin birnin Dadraj kuwa kwanaki 5 aka ɗauka, kowane dare sai an taru a fadar Sarauniya Shadira an taka rawa maza da mata. Sai dai babu mai gayya kuma mai aiki, wato Shadira ita da masoyin nata, kasancewar sun ce ba za su sake haɗuwa ba sai bayan kammala bikin ɗaurin auren nasu. Ana gobe ɗaurin auren ne. Ana gobe ɗaurin aure kuwa amarya Shadira da mijinta Durwuzu an sha gagarumar walima wacce amarya ta shirya a fadar manyan masu faɗa aji a birnin da manyan attajiran da ma bokaye su suka cika waɗannan fada. Kai da ma shauran talakawan gari, haka aka shirya wannan walima, sai dai duk yadda Sarauniya Shadira ta so ba haka abun ya gudana ba. Kasancewar jarumin Durwuzu ƙememe ya ce ba zai halarci wannan walima ba, babu yadda amarya Shadira ba ta yi ba, amma ya ce ba zai halarta ba, babu yadda ta iya haka ta haƙura. Shi kuwa Durwuzu cewa ya yi, tun da ya ce ba za su sake haɗuwa ba sai bayan aure, to fa ba zai canja magana ba, wannan ya sa bai halarci walimar ba. Washe gari ɗaurin aure, yayin da cikin gari ana ta kaɗe-kaɗe da raye-raye, shi kuwa Durwuzu sai ya kasance cikin matsanancin tunani da tashin hankali. Ba komai yake tunani ba illa Sarauniya Yasmin, gani yake ga ta nan tana masa gizo tana kiran sunansa, wannan ya sa dan duk ya bi ya shiga damuwa da tashin hankali mara misaltuwa a wannan lokaci. Kamar yadda ya ga rana haka ya ga dare, ya kasa ko da rintsa idanuwansa balle ya bacci. Tawagar Sarauniya Yasmin ba su yaɗa zango a ko'ina ba sai a bakin dajin ƙare kukanka. Suna ƙarasawa Sarauniya Yasmin ta yi shigar yaƙi ta alfarma ta sauko daga kan keken dokinta ta ƙara fuskantar dakarun ta ce, kowa daga cikinku ya tsaya cikin shiri, ko da dai wani abu zai iya faruwa a wannan daji na ƙare kukanka. Lallai duk wuya duk rintsi za mu zauna a cikin wannan daji na tsawon kwanaki 3 kafin mu ƙarasa birnin Romania. Suka danna kai cikin dajin suka wanzu suna tafiya har suka iso ga tsakiyar dajin. Aka fara kafa tantuna, kowa ya shiga ya zauna. Sarauniya Yasmin ma na cikin nata zaman su ke da wuya suka ji sukuwar dawakai a bayansu an tunkaro wajen da suka yaɗa zango.
Ko da ganin haka sai Sarauniya Yasmin ta fito cikin shigar yaƙi ta ɗaga da ce, "Kada kowa ya fito, kowa ya zauna a tentinsa." Dakaru ne sama 200 sanye cikin shigar yaƙi sun kusanto su, yayin da ƙura ta turnuƙe ilahirin wajen baki ɗaya. Suna ƙarasowa suka yi wa wajen kunya baki ɗaya suka zagaye wajen. Ɗaya daga cikinsu wanda kana ganin shi ka san cewa shi ne shugabansu, ya tunkaro inda Sarauniya Yasmin take a tsaye. Dakarun suka buɗe masa hanya, ya ƙaraso gare ta ya ce, "Lale marhaban da zuwan Sarauniya Yasmin, dajin ƙare kukanka." Ya ɗan yi mata murmushin mugunta ya ce, "Na san cewa lallai kina cikin tashin hankali dangane da yaudararki da jarumi Durwuzu ya yi. Lallai ina mai baki haƙuri, kana kuma ina mai baki tayin soyayya ta." Ya ƙara da cewa, "Na san baki san ko ni waye ba." Ya ɓarke dariya ce, "Suna na Sarki Taryan, mai mulkin birnin Turkan, birnin da babu kamarsa a wannan ƙarni. Lallai ina mai baki shawara da ki karɓi soyayya ta, ko kuma na wulaƙanta ki, sannan na lalata miki rayuwa, sannan kuma na kashe ki." Ya fashe da dariya yana mai ƙyaƙyatawa. Cikin ɓacin rai da takaici Sarauniya Yasmin ta daka wa Sarki Taryan tsawa ce, "Ƙaryarka ta sha ƙarya ya kai wannan azzalumin sarki. Lallai ina mai tabbatar maka cewa baka san ko wace ce Sarauniya Yasmin ba, kana kuma ka sani cewa ni ba Gimbiya Kaisun ba ce ba kamar yadda ka lalata rayuwarta ka ga bayanta, to fa ni na fi ƙarfinka." Ran Sarki Taryan ya ɓaci, ya juya da baya kamar taku uku sannan ya ce, "Ya zama dole a yau kuma a wannan lokaci na lalata miki rayuwa, saboda babu wani mutum da ya taɓa shiga ko mata ya fita." Ya dubi dakarunsa ya ce, "Ku kawo min ita tentina." Ya haye dokinsa ya yi gaba. Dakaru sama da 200 suka dasar wa Sarauniya Yasmin, ita kuwa tana ganin tasowarsu ta gyara tsayuwarta, ta dunƙule hannunta tana jiran ƙarasowarsu gare ta. Suna haɗuwa kuwa ƙura ta tashi, waje ya hargitse da hayaniya da koke-koken dakaru ya cika ilahirin wajen baki ɗaya. Sara da suka suke kai mata ta ko'ina cikin fusata da ƙoƙarinsu na ganin sun idda burinsu a kanta. Ita kuwa ta dage tana kare hare-harensu da cikin zafin nama ta rinƙa mayar musu da martani ta hanyar bugu da hannu don ta rinƙa barar da su ƙasa, wasu su karye, wasu kuwa su kasa tashi. Cikin wannan artabu da ake ne wani maye ya zagayo ta bayanta ya kai mata wani wawan sara da niyyar tafka mata sara a gadon bayanta. Sai dai ta yi ƙoƙarin kaucewa, amma duk da haka sai da ya mata bille a fuska, ta ji ɗan zafi kaɗan, ta shafa ta ga jini, ranta ya ɓaci, ta kwarma uban ihu, ta zage takobinta ta hausu da sara babu ji babu gani. Oho, wuya ko da magani babu daɗi. Ta ƙuntata ma dakarun nan da sara cikin matsanancin hali. Wuya ta yi wuya, dakaru suka ringa ihu suna neman hanyar gudu, amma damar hakan nan ta ƙi yiwuwa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta tarwatsa taron dakarun nan, wasu suka yi cikin daji, wasu kuwa suka kasa koda miƙewa tsaye. Cikin ƙaraji ta zo kan wani badakare ta ce, "Ka koma ka sanarwa da shugaban naku cewa ya turo wasu ko kuma ya zo da kanshi." Ta juya da baya zuwa tentinta, ta saki takobinta a ƙasa, ta saka hannayenta guda biyu a kan ƙotar takobin ta yi tagumi, tunani mai zafi ya cika mata zuciya. Hawaye masu zafi suka wanke mata fuska. Hawaye masu zafi suka wanke mata fuska. Sarauniya Yasmin tana a cikin wannan yanayi, hawaye masu zafi suka wanke mata fuska, baƙin ciki da ɓacin rai ya taru ya mata yawa a cikin zuciya, kuka mai ƙarfi ya ƙwace mata. Ta sa hannu tana dukan ƙasar wajen tana faɗin, "Ta yaya zan iya jure rashinka? Ta yaya?" Ta maimaita cikin ɗaga murya da ɓacin rai. "Babu yadda za a yi ina ji kuma ina gani na rasa ka, ina hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, sai inda ƙarfina ya ƙare a kanka. Idan dai ina shauran numfashi a wannan duniya, to fa ya zama dole ka dawo gare ni, Jarumin Jadwuzu," ta faɗa tana matse wasu hawayen. Ɗaya daga cikin kuyanginta ne ta shiga cikin tentin nata, ko da ta ga halin da sarauniyar ta suke a ciki, sai ta ƙarasa gare ta da sauri, ta durƙusa daidai kun ta ce, "Ya shugabata, lallai ina mai baki shawarar da ki manta da Durwuzu a cikin wannan duniya baki ɗaya.
Sanin kanki ne a wannan lokaci tuni Sarauniya Shadira ta zama mata ga Jarumi Durwazu. Shin za ki tsaya kina ci gaba da tunaninsa ne, ko kuwa ke ma za ki fara tunanin gina sabuwar rayuwa ki manta da shi? Lallai za ki samu wanda ya fi shi komai a gaba. Ta yaya hakan za ta kasance? Sarauniya Yasmin ta tare numfashinta tana faɗin, duka maza ne suka zama ɗaya a wannan duniya tamu. Shin kin manta da cewa a baya ni makauniya ce, bana da idanu? Jarumi Durwazu shi ya yi alƙawarin idan dai har suka samu nasarar shiga dajin Darul Aswar suka ɗebo wannan ruwa, to fa zai kawo min domin ni ma na sha na warke daga wannan cuta ta makanta wacce tun ina ƙarama Ubangiji ya haɗa ni da ita. Lallai ya cika alƙawari, ya kawo min ruwan waraka kuma na warke daga wannan cuta. Shin irin wannan namijin kike tunanin samunsa a nan gaba? A'a, ta faɗa tana mai fashewa da kuka. Kuyanginta na ƙoƙarin magana, Sarauniya Yasmin ta dakatar da ita ta hanyar nuna mata hanyar fita daga cikin ɗakin. Jikin kuyangar babu ƙwari ta fice daga tentin. Tana fita ta fashe da sabon kuka tana faɗin, laifina ne, amma ya zama dole ya dawo gare ni, domin babu wani abu da Sarauniya Shadira take da shi a wannan duniya da bani da shi. Saboda haka ya zama dole ka dawo gare ni, Jarumi Durwazu ta faɗa cikin ɗaga murya. Da saurinta cikin kuka ta buɗe ƙaramar jakarta ta ɗauko abin rubutu ta fara rubuta saƙon wasiƙa. Bayan ta gama ta baiwa ɗan leƙen asiri ta ce, da gari ya waye asubar fari ka kai wannan saƙo zuwa ga Jarumi Durwazu na birnin Dadraj. Ɗan aiken ya amsa da an gama ya shugabata, ya sa kai ya fice. Bayan tafiyar ɗan aiken wasiƙa zuwa ga Jarumi Durwazu, sai Sarauniya Yasmin ta kwanta don ta huce gajiyar da ta sha dama tashin hankalin da take a ciki. Tana kwanciya bacci ɓarawo ya yi awon gaba da ita. Kamar a cikin mafarki ta ringa jin kururuwar jama'arta suna iface-iface suna neman taimako. Wuta ce ta kama tentin nasu, dakaru suna ta ƙoƙarin ganin sun kashe wutar amma abu ya gagara. Ita kuwa hankalinta a tashe ta fito daga tentin nata bayan ta tabbatar da cewa ba mafarki take ba. Gudu take tana ƙoƙarin kai wa dakarun nata ɗauki, amma duk tentin da ta je sai ta ga tentin baki ɗaya ya ƙone. Hankalinta ya tashi ta rasa yadda za ta yi taimaki jama'arta. Tana ji tana ganin wutar ta rinƙa ci sai da ta cinye baki ɗaya tentunan da aka kafa a wannan waje. Lokacin ta tabbatar da dakarunta sama da 500 sun mutu sakamakon wannan wuta, ranta a ɓace da kuka dakarunta suna kuka, ta karkare ta kwarara uban ihu ta zare takobinta. Bari mu koma da baya da gudu zuwa birnin Hindu, birnin da Sarauniya Samira take mulki. Dakaru sama da 300 suka tasarwa Bawa Janairu suna ƙoƙarin kama shi don ganin sun cika umarnin sarauniyar tasu. Shi kuwa a nashi ɓangaren Bawa Janairu cewa ya yi, babu yadda za a yi a kama ni saboda ni ba mai laifi ba ne, saboda haka sai dai kaifin takobina ya raba mu. Ya zare takobinsa ya fuskance su yana jiran ƙarasowarsu gare shi cikin baƙin zafin nama da ɓacin rai da ƙoƙarinsu na ganin sun kai gare shi suka tasan masa. Suna haɗuwa kuwa labari ya sha bamban. Take labari ya fara canja kamanni, rashin sanin ko waye shi hakan ya sa suka tarbe shi. Suna haɗuwa da ƙarfin tsiya tarwatsa su ya afka masa da sara da suka cikin ɓacin rai saboda yana ganin ƙoƙari ake don ganin an wulaƙanta shi. Hakan ya sa ya hau waɗannan dakaru da sara, haka fadar ta hargitse da kukan jama'ar da ke cikinta. Kowa ƙoƙarin neman hanyar fita yake saboda yana ganin komai ka iya faruwa da rayuwarsa a wannan yaƙi da ake fafatawa. Ba shi da niyyar kashe dakarun, sai dai ya yi musu muguwar ɓarna don sama da 150 sun kasa tashi. Saransu yake yana tarwatsa su, hakan ya ba shi damar kaiwa da komowa duk inda ya sa kai a cikin fadar. Sarauniya Samira tana zaune tana ganin yadda Bawa Janairu yake watsar da dakarunta har suna kasa tashi, sai ta daka musu suka dakata daga yaƙar tashi ta yi ta tashi ta zare takobin ta fuskance shi. Jama'ar fadar hankalinsu ya tashi saboda sun san cewa sarauniyar tasu ba lafiya ce da ita ba. Ta yaya za ta iya tunkarar wannan bawa? Shi ko Bawa Janairu yana ganin tarwata gare shi sai idanunsa suka cika da ƙwalla, ya kasa danna zuciyarsa, kuka mai ƙarfin gaske ya ƙwace masa.
Ranar farko da ya tozali da masoyiyarsa kenan bayan tsawon lokacin da aka ɗauka a baya. Sai dai bata san shi ne masoyinta Jarumi Jalaluddin wanda a dalilinsa ta ɓata da kowa da komai duka dai don ganin ta taimake shi a rayuwa. Hakan ya sa ta sai da rayuwarta ta tafi zuwa dajin Darul Aswad don ɗebo ruwan waraka don dai ya samu lafiya. Amma daga ƙarshe ya juya mata baya, sai baƙin ciki da takaici ya kama shi, shi ji yake kamar ya ce mata ni ne masoyinki Jalaluddin, amma ina damar hakan ba ta samu ba saboda kukan da ya ci ƙarfinsa. Ita kuwa tana ƙarasowa gare shi ta kai masa wawan sara da niyyar ta yi masa mugun rauni. Abinka da namijin duniya ya goce wa saran nata suka ƙara fuskantar juna, sai ya durƙusa a gabanta yana kuka, ya miƙa mata hannuwan shi ya ce, tuba nake ya shugabata, sa a kama ni. Ko da ta ga haka sai mamaki ya kama ta, amma sai ta basar ta sa dakaru suka sanya masa sarƙa aka wuce da shi kurkuku. Bayan kowa ya watse, Sarauniya Samrita na cikin turakarta zaune kan ƙaton gadon baccinta tana kwance, tunanin abin duniya ya taru ya mata yawa. Sai ta fara tunanin lallai ya zama dole ta gano ko wane ne wannan bawa. Tana a kwanciyar tashi ta ƙarasa jikin bangon ɗakin nata, ta sa hannu tana shafar fuskar Jalaluddin, hotonsa wanda aka zana a turakar tata. Kuka ne mai ƙarfi ya ƙwace tana faɗin, wai yaushe ne za ka dawo gare ni? Yaushe zan daina tunaninka? Wata zuciyar kuma ta ce mata, kina mafarkin dawowarsa gare ki bayan wulaƙancin da ya miki a baya, bayan sayar da rayuwarki da kan shi da kika yi don ki nema mishi lafiya, amma a haka ya nuna ke ba kowa bace ba. Sai ta ƙara fashewa da sabon kuka. A haka dai tana nan zaune bacci ɓarawo ya yi gaba da ita ba tare da ta sani ba. Washe gari fadar birnin na Hindu ya ƙara cika ya batse da al'umma. Bayan fitowar Sarauniya Samrita fadar, jama'a suka dinga kawo gaisuwa gare ta. Bayan ɗaukar wani lokaci sai fadar nan ta yi shiru. Sarauniya Samrita ta yi gyaran murya ta ce, ya ku jama'ar birnin Hindu, shin wane hukunci kuka yanke a kan sabon addinin da na zo muku da shi? Shin kun amince da wannan addini kuma za ku yi imani da shi ko yaya? Manya daga cikin fadar suka tashi, kana ganin su kasan su ne manyan birnin, suka ce, lallai mun yi imani da wannan addini naki ya shugabata. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin karatun wannan littafi, littafin Tutar Musulunci, ci gaban littafin Dakarun Zalunci na marubuci Larabar Adam, wanda kuke sauraro daga bakin ni Sharifu Usman Inkiya 99% a nan tashar Hausa Novels TV. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a sanar da ku a.